Wani ya ci mutuncin Adam A. Zango saboda irin askin da ya yi a kansa. Don Allah ki yi zaman aure, kar ki fito. An ja kunnen Atete. Wani fusataccen bawan Allah ya fito ya yi wa Adam A. Zango wankin babban bargo ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, inda ya furta wasu munanan kalamai akan jarumin saboda irin askin da ya yi a kansa. Bawan Allah mai suna Umar A.F. Khalid cikin alfahari da rashin tsoro ya wallafa cin mutuncin da yawa jarumin akan shafinsa domin yana buƙatar duniya ta gani kuma yana buƙatar shi ma Adam A. Zangon ya gani, wato duk abin da zai faru ya faru. To Umar da ya faɗi abin da ya sa yi wa Adam A. Zango wannan cin mutunci, wato ya yi hakan ne saboda wani aski da jarumin ya yi kwanan nan, inda ya canja kalar gashin kansa ya koma fari tas, ya kuma mai da wani ɓangare na gemunsa fari. A cikin caccakar da Umar yawa Adam A. Zango ya kira jarumin da ɗan ƙauye wanda bai waye ba, sannan kuma ya ce A. Zangon ya girma bai san ya girma ba. A ɗaya cikin watan da ya gabata na Oktoba, A. Zango ya yi murnar ƙara shekara wato birthday, inda jarumin ya faɗa da bakinsa cewa shekarunsa 40 cif cif a duniya. Wataƙila kuma shi yasa Umar ya ce A. Zangon ya girma bai san ya girma ba. Sai dai wasu suna ganin ba komai ne yasa Umar ya yi wannan cin mutunci akan Adam A. Zango ba, sai tsantsar baƙin ciki da hassada da yake wa jarumin. Wannan ne da kuke gani wata wallafa ce da Adam A. Zangon ya yi akan shafinsa na Instagram, kuma ya yi wallafar ne a lokacin da ya yi wannan aski da ake magana a kai, inda a cikin wallafar A. Zango ya ce, duk a cikin shirin A Duniya, produced and directed by Sunusi Editor. Wato dai A. Zango ya ɗauki wannan hoto ne a yayin ɗaukar shirin nan mai dogon zango na A Duniya, wanda hakan ya nuna cewa askin ma yayi ne don fim ɗin. Don haka mutane suna ganin ya kamata a ce Umar ya yi la'akari da yanayin hanyar neman kuɗin jarumin wanda kowa ya san mawaƙi ne kuma jarumi ne, domin kuwa aiki zai iya saka shi ya mai da gashin nasa fari ko kuma ma wata kala ta daban, ya danganta da abin da mai bada umarni yake buƙata. To kafin dai ku ji jan hankalin da aka yi wa Halima Atete akan auren da ta yi, cewa duk rintsi duk wuya kar ta kuskura ta kashe aurenta. Bari ku fara ganin bayanin Umar wanda ya ci mutuncin jarumi Adam A. Zango.
A jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Magana zan yi akan Adam A. Zango. Gaskiya ni ban yarda kai ɗan Kaduna ba ne. Saboda ba a san ɗan Kaduna da ƙauyenci ba. A iya sani na ɗan Kaduna ce ya fi ma ba Kano wayewa. Amma yanzu na tabbatar ƙarya kake, kai gara ne. Dalili na shine anan, kalli yawan shekarunka, aƙalla fa kana neman shekara 50. Amma kalli yacce kai ka rina kanka tun daga gemunka har izuwa kanka. Ina ado a nan wajen? Na farko baka yi ado ba, sannan baka yi mutunci ba. Wa kuma za ka burge? Ba wanda za ka burge. A wannan abin da kai gaskiya bai yi ba. Bai yi ba, bai yi ba. Eh, kai nazari da kyau, kuma kai kana kirarin kai celebrity ne. Amma kullum kana so kana abin da kuma ƙauyawa ma 'yan mutanen bakin tafki Chadi can ba za su yi ba kana yi. Ka rina gashin ka jaja wur ko ƙyan gani. Ni na farko kai ko ma a ce ba komai, ko da addinin ka ya yarda cewa ba komai ma, ai bai maka kyau ba ai. Ka kalli gashi baki ai ya fi kyau ai, gemu baki ai ya fi kyau ai. Yadda Allah ya tsirar da shi baki ai ado ne na jika. Duk inda ka ga gashi amma ado da shi ne. Domin ka kalli cikakken siffa na ɗan adam, amma ka je ka ɓata kanka. Ka zo biki, Maiduguri ka zo biki, ai sai dai su ma kallon ɗan ƙauye, gaskiya baka waye ba. Ni ban je bikin da ka zo ba, bikin Halima Atete ka zo. So ni ban je bikin ba. Ma kawai na kalli posting ne a cikin naga irin dressing ɗin da kai, gaskiya bai yi ba. 'Yan Borno za su raina ka. Kuma a raine ma kake, ai ka riga da tuni ka rainu. Ba komai bai sa kuma a raina ka wannan abin da kai, wallahi bai yi ba. Ba ado, ba mutunci, girma faɗi. Duk kai kaɗai kuma kana kiranin kai celebrity. Ina layi ka je gas. Gaskiya eh, Adamu Adam A. Zango gara ne kai, yau na tabbatar. Wallahi gara ne kai. Ba ka da wayewa, ba ka da wayewa. Wannan shine gaskiyar magana. Ku yi haƙuri masoya Adam A. Zango, ko ku ƙi ko kar ku so, kuma kowa san gaskiya sai dai ya take.
Kowa san me daidai. Idan mutum mai yawan shekaru ya abu, wanda idan ka kalli shekarunsa yana neman 50, yana ɗan shi mariya kusa ya zama saurayi ko ya zama saurayi, ya zama baligi, a ce kuma irin wannan dressing ɗin bai dace da shi ba. Yanzu kamata ya ka riƙe girman ka, ka duba Ali Nuhu mana. Ko irin aski da muke mu ga nan baya yi, normal za ka ga kanshi. Wayayye kenan. Asalinsa ɗan Maiduguri ne, ai ba zai ƙauyenci ba. Ni bai raka ɗan Kaduna ba ne, can wani yankin Katsinan ka fito, kawai Kaduna zama ne kai ka. Duk da an ce kai ɗan Zangon Kataf ne, ban yadda ba. Ƙiran ƙira ne kai mahaifinka can ka je rayuwa a can.
To wannan kenan. A wani labarin na daban kuma, fitaccen ɗan TikTok Idris Mai Wushirya ya ja kunnen Halima Atete akan auren da ta yi, cewa ko da wasa kar a ji kar a gani, kar ta sake ta fito daga gidan mijinta da sunan mutuwar aure. Mai Wushirya dai ya yi wannan jan hankali ne kai tsaye zuwa ga Atete, inda ya faɗa ya nanata cewa kar ta bari a dawo kiranta da suna bazawara ko kuma ma a ce mata wadda ta ƙi zaman aure. Sannan kuma Mai Wushirya ya yi kiran ne zuwa ga jarumar duba da cewa ita ba ƙaramar yarinya ba ce, wato dai ta sha miya daidai gwargwado, an daɗe ana gogawa da ita a masana'antar Kannywood. Don haka yanzu tunda ta yi aure, to ta rufa wa kanta asiri ta yi zamanta a ɗakin mijinta. Bugu da ƙari kuma ya aika mata wannan zazzafan saƙo ne bisa la'akari da abubuwan da suke faruwa a masana'antar. Yanzu za a ji jaruma ta yi aure ana ayyiriri ayyiriri, bayan kwana biyu kuma wubub sai a ji ta fito, sai kuma a ga ta koma raye-raye akan shafin TikTok. To yanzu dai bari ku ji wannan kira ko kuma jan hankali da Idris Mai Wushirya ya tura wa amarya Atete.
To, biki naku nasiha ta wasu abin da na ce, yadda na dama haka za a sha. Kin ga Halima Atete yadda Ubangiji ya miki hutunan kutufan sutura? Kin ga ki nemi guri ki zauna kafa biyu industry nan an dama an dama aka kwaɗa aka tuƙa duk da ke. To ki zauna a zaman ci ma da ke dan girman Allah, inda Allah ya miki kutufan suturan nan aure ya ɗauri wannan mutumin da ganin sa yana da haƙuri. Dan girman Allah yi nayi bari na bari. Kin ga da aka zo aka tare miki a wannan gari aka yi miki kwana 5, kar ki ga wannan soyayya ki ce za ki ɗauko ƙafa sati ɗaya, ki ce za ki taho garin Kano, ki ce za ki wa jama'ar ku ban gajiya. Kin ga kar in ji ka in gani kin tsallako garin Kano, ki nemi guri ki rarrafa ki zauna a gidan mijinki. Tun da dai mutumin nan ya ga gini ya ture, ya ga kaya ya taka, ya ji ya gani, ya ce fa shi fa sai ya aure ki Halima Atete. Dan Allah dan Annabi ki kanki kutufan sutura ki zauna. Ni haƙina ne na duk wacce ta yi aure in fito in yaɗa a gari kuma in mata fatan alkhairi kuma in mata nasiha ta zauna gidan mijinta. Kin ga da daɗi ba daɗi ko tsinke ki da ya mari yayi, nemi guri ki zauna ta aljanna mijin aljanna ki tana ta ƙarƙashin tafin kafan mijinki. Ki yi haƙuri ki zauna da aka iyayenmu aka kai ga wannan gaciya aka same mu. Kin ga Halima ki zauna ki taura ki tara ƴaƴanki guri guda ki haɗe kansu dan girman Allah ka in ji ka in gani. Huɗu ba ƙawa kowace ƙawa ce duk bautar da ta miki a biki ki deleting number ta ni na ce. Yo yanzu sabgar biki ce wannan miji naki yadda yake da haƙuri wuf sai ki ji wata da nambar sa. Dan girman Allah kar in ji kar in gani. Dan girman Allah kar in ji kar in gani. Ku masu gaban su wace ce duk da kuka fito kuka yi wannan abubuwa, Ubangiji ya tsare muku ya fito muku da shi. Wallahi Allah su Maryan yaya ni Audi ya burge ni da aka taru aka rufa juna asiri. Ai wallahi ni dai kun gama burge ni dan Allah dan Annabi Maryam ki zauna, Halima ki zauna gidanki lafiya. Allah ya sa alkhairi, Ubangiji ya bada albarka, Ubangiji ya sa sai gawarki daga wannan gida. Ni dai magana ta kenan, ina daga nan zaune a garin Zaria.